Da fatan kuna ci gaba da kasancewa da mu. Ruwan sama mai yawa da kuma fashewar da wata madatsar ruwa ta yi a jihar Borno sun haddasa mummunar ambaliyar ruwa a Maiduguri, lamarin da ya sanya ruwa ya shanye gidaje da ma'aikatu da sauransu a birnin. Gwamnatin ƙasar ta sha alwashin taimakawa waɗanda ambaliyar ta shafa. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto.
Hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNHCR, ta bayyana a shafin X ɗinta cewa wannan shine ambaliyar ruwa mafi muni da ya faru a birnin na Maiduguri a cikin shekaru 30. Ita kuma hukumar bada agajin gaggawa ta NEMA ta ce wannan ambaliyar ta yi muni matuƙa, domin duk inda aka samu wannan ambaliya a tsakiyar birnin na Maiduguri sun daɗe ba su fuskanci ambaliyar ruwa haka ba.
As it is now, registration is
Kamar yadda yake a yanzu, ana ci gaba da yin rajistar. Kamar yadda kuke gani, jami'an NEMA da na SEMA duk muna tare a nan da kuma wasu abokan aiki, domin ganin yadda za mu kwashe waɗanda suka maƙale a wasu wuraren. Mun yi ta samun kiran waya daga mutanen da suka maƙale a gidajensu.
Ambaliyar ruwan dai ya lalata ofishin tura saƙonni, wato post office, da gidan killace namun daji, inda hukumomi suka ba da gargaɗin cewa ruwa ya tafi da wasu dabbobi masu matuƙar haɗari zuwa cikin unguwanni.
Ruwa ne jiya da daddare ya zo mu, su mamata suka je mu fita, da muka fito su kuma suna tsallake, suka je mu taimaka musu. Ruwa babu ya sa tsakiya, ba ta inda za su fito, inda rabon mu gana kawai mu gana, su kuma babu, ruwa ya riga ya shiga wajensu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakin shi Kashim Shettima ya wakilce shi, ya ce gwamnatin tarayya za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe don taimakawa waɗanda ambaliyar ta shafa.
Shugaban kasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayenku. Akwai hakkinku a kanmu, kuma hakkinku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya jajanta wa jama'ar birnin tare da fatan Allah ya kiyaye akuwar haka a nan gaba. A shekarar 1994 an samu ambaliyar ruwa da ya mamaye birnin sanadiyar buɗe Alau Dam ɗin da aka yi da zummar rage ruwan da ya cika. Sai dai bai yi muni irin na wannan lokaci ba, kamar yadda ruwan ya fasa dam ɗin da kanshi a wannan karon.